Abin mamaki baya karewa. Wannan wani matashi ne da yake da'awar cewa 70% na al'ummar musulman Najeriya ba alƙibla suke kallo ba idan suna sallah, suna kallon yankin ƙasar Habasha. A taƙaice dai, da Allah maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu kalli Ka'aba, 'yan Najeriya 70% ba Ka'aba suke kallo ba. Ko menene hujjojinsa? Bari mu saurari jawabansa.
Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Kusan kashi 70% na masallatanmu na Najeriya ba alƙibla suke kallo ba. Mafi yawa suna kallon ƙasan Ethiopia da Arabian Sea da wani ɓangare na ƙasan Eritrea. Ko ɓangaren ƙasan Saudi Arabia ma ba a kallo, bellantana alƙibla. To shin ya za ka yi ka gane masallacin da kake ko inda kake sallah a gida ko a ofis ko a wani sarari, ya za ka yi ka gane shin alƙibla kake kallo ko kai ma kana kallon ƙasan Ethiopia ne? To ga dama ya samu cikin sauƙi yadda za ka iya gane alƙibla cikin sauƙi. Idan Allah kai mu ranar Asabar mai zuwa 28 ga watan 5 na 2022 da muke cikin nan, rana zai yi wuce ta saman setin ɗakin Ka'aba, ma'ana zai yi zawal saman setin ɗakin Ka'aba, misali kamar haka. Ranan zai zama yana setin ɗakin Ka'aba, amma misalin ƙarfe 10:18 agogon Najeriya. A Saudi kuma zai zama ƙarfe 12:18 na rana agogon Saudiya. A wannan lokacin ba za ka ga inuwa a kowane dungu cikin huɗu na jikin ɗakin Ka'aba ba. A wannan time ɗin 12:18 na Saudi, 10:18 na Najeriya na safe, ba za ka ga inuwa ko ƙwaya ɗaya a jikin kowane ɓangare na dungun ɗakin Ka'aba ba. To wannan shine daman da zai baka a nan Najeriya ƙarfe 10:18 ranar Asabar, daga ka ɗaga kai ka ga rana, to ka ga alƙibla. Saboda haka idan ka ga masallacin da kake sallah a wannan lokacin ba rana bai zama yana setin inda rana yake ba, to ba alƙibla yake kallo ba, yana cikin masallatan da suke kallon ƙasan Ethiopia. Idan a ɗakinka inda kake shimfiɗa sallah, misali ka fita waje ka ga ga rana ya karkace hagu inda kake shimfiɗa sallah kuma gabar yake kallo, ba yi gabar maso arewa ba, ba alƙibla kake kallo ba. Saboda mu a nan Najeriya, Saudi Arabia ba wai a gabar direct yake ba. Saudi Arabia yana gabar maso arewa ne da mu. Saboda haka in za ka nemi alƙibla ba gabar direct ba ne za ka gani. Bayan ka ga gabar direct sai ka karkace ta hannun hagu ta gefen arewa. To wannan shine zai baka alƙibla. Kamar yadda ran Asabar nan ranan za ka gani yana gabar maso arewa ne za ka gani. To wannan lokacin shine daidai kana ganin rana, in dai hadari bai tare sama ba a ranan kana ganin rana, ka ga alƙibla. Idan kuma Allah ya sa garin da kake rana Asabar hadari ya tare saboda damana, to ranan 16 ga watan 7 ma the same thing, ranan zai sake seta saman ɗakin Kaban ɗin 17 ga watan 7, wato ranan 16 ga watan 7 misalin ƙarfe 10:27 shi kuma zai kama agogon Najeriya. A Saudi kuma ƙarfe 12:27 na rana. Da fatan Allah ya sa mu dace. Sannan wani zai ce to yanzu masallacin kan kaga ba kallon alƙibla kenan, wani zai ce yanzu wannan yana nufi duk masallatan nan rusawa za a yi? A'a, ba sai an rusa masallaci ba, iyakaci za a iya samun shot na sahu ɗaya ko biyu ko ɗaya da rabi. Ma'ana idan masallacin ku kun gane gabar dare da yake kallo bai karkace ta alƙibla ba, mashimfiɗan masallacin ɗin ko kuma sallaya ko darduma masallacin za a karkata da shi ne ta hannun hagu, zai yi ben ta gefen hannun hagu ne, shikenan. Inda liman ya shimfiɗa na shi ma zai karkatar da shi ta hannun hagu ne, shikenan sai ya zama ana kallon alƙibla. In kuma sallayan mai manne a haɗe ne, wannan abun da ake jan layi da shi, shi za a yi shi a karkace ta hannun hagu, shikenan fa ni'ima, zai zama yana kallon alƙibla. Abun da ya sa saboda muhimmancin ibada a wajen mu al'umma musulmai, kowa zai so ya yi ibada ya zama cewa alƙiblan yake kallo. Misali a baya idan a rashin sani ka yi, ma'ana ka yi da sunan alƙibla kake kallo, babu laifi a lokacin, ba da sani ba, ma'ana a tunani cewa alƙibla a lokacin ake gani, sai yanzu ilimi aka gane lalle fa ba alƙibla ne ake kallo, to za a iya gyarawa. Wanda aka yi a baya Allah baya kama mutum da laifin da abun da aka yi shi a rashin sani. Amma yanzu idan har ka sani kuma ba wai ƙarya ba ne, hakan ɗin ne, In zaka auna ɗin zaka gani haka zai fitar ma. Kowane irin na'ura ne, ba na'uran da zai ce ma gabar direct ne Makka yake daga Najeriya. Dole sai na'uran ya karkace ta hannu hagu kafin ya kamo inda Saudi Arabia yake, belle kuma alƙibla ɗin. To wannan shine damuwar mutane, a gyara, a rinka kula lo wajen yin sallah. Ba wai daga kaga bango, musamman ma wasu kansu yana ɗaurewa. Mutum a anguwan da yake kwalta yana kallon gabar da yamma, zai je wani anguwa kuma ya ga kwalta na kallon kudu da arewa, sai ya ce ya anguwan nan kuma suna sallah suna kallon wani gefe. Shi bai san cewa kwalta an yi sa don ya kai mutum waje ne, ba a yi sa don ya ga alƙibla ko ba alƙibla ba. Duk inda hanya ya tafi, hanya zai bi da kai wajen. Wani gidan shi kofan gidan yana kallon gabar, ka ya shiga ɗakin zai ta gabar, misali zai shimfiɗa sallah mai ya kalli ta gefen gabar na kofan gidan shi. Wani kuma gidan shi kofan yamma yake kallo, kaga ba ta yamma zai fi shimfiɗa ya kalli alƙibla ba, ta gabar ne. To wannan yana ɗaure mutane, sai ga mutum ya ce ya anguwan nan ta nan kuke kallo ku yi sallah. Kowane guri da yanda aka gina, ba a ce kowane gida an gina shi wai ya kalli alƙibla ba. Yanda fili ya fito haka ake yin gini kawai. Wani ginin yana dace ya zama yana dab da alƙibla ɗin, wani kwaltan ma gabar da yamman yana dace ga alƙibla, ko kudu da arewa ɗin ya ga alƙibla, amma ba kowanne ba, sai mutum ya auna ya gani. Da fatan Allah ya mana muwafaka, Allah ya sa mu dace, amin.
To duk da kasancewar wannan matashi ya yi amfani da ilimi na kimiyya wajen gudanar da wannan bincike tare da samo wannan sakamako wanda yake da'awar ya gano, sai dai zamu iya cewa akwai ƙarancin ilimin addini tattare da wanda ya yi wannan bayanin. Domin kuwa Allah subhanahu wataala bai kallafawa al'ummar musulmai dama sai sun kalli saitin Ka'aba daidai da daidai ba. Abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi cewa ma bainal mashriqi wal maghribi qibla, abin da ke tsakanin gabas da yamma alƙibla ce. Manzo sallallahu alaihi wasallam yana magana a Madina, kuma tsakanin Makka da Madina kudu da arewa ne. Kamar mu ne mu ce tsakanin kudu da arewa alƙibla ce. Babu inda aka ce dole sai mutum ya saita Ka'aba sannan zai sallah. Matukar mutum ya kalli yankin ita Ka'aba din, to shikenan. Allah subhanahu wataala yana cewa walillahi al-mashriqu wal maghribu fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Gabas da yamma duka na Allah ne, duk inda kuka kalla a can din akwai fuskar Allah subhanahu wataala. Malamai sun ce wannan ayat ta sauka ne akan wanda yake a halin tafiya, misali mutumin da ya samu batan alƙibla sai ya sallah ko a cikin duhu, sai ta bayyana a gare shi inda ya kalla yamma ne ba gabas ya kalla, ma'ana bai kalli alƙibla ba, ba za a ce sai ya sake sallah ba. Duk inda ya kalla tunda ya yi ijtihadi ne to sallarsa ta yi. Haka kuma wanda yake sallah akan dabba, ita kuma sallah kan dabba kowa riga ya san cewa nafila ita ce aka halatta a yi ba farilla ba. Wannan duka malamai sun yi magana akai. To kaga kenan abin da ake nema shine mutum ya kalli jiha ta alƙibla din, ba ana nufin dole sai ya saita Ka'aba din ba. Matakar mutum ya yi ijtihadi wancan a duhu ya sallah bai sani ba, duk inda ya kalla yana mai zaton nan ne alƙibla yayi, sallarsa ta yi. To kai ma din hukuncin kaɗai da wanda yake a duhu, daga inda kake zaka kimanta ne, zaka kiyasta cewa inda ka kalla nan ne alƙibla. Idan ka sallaka ta yi. Ba wani malami daga cikin malaman addini da ya ce dole dole sai an saita Ka'aba daidai da daidai sannan sallah ta yi. Allah yana cewa fattaqullaha mastata'tum, ku ji tsoron Allah gwargwadon iyawarku. Wannan shine abin da zamu ce game da wannan batu. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya sa mu dace. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.